Walƙiya kashi na 46. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai da Fatima ta haɗiye abin da ke bakinta sannan ta dubi Hajiya Babba tana watsa mata kallon raini ta ce, "Eh, na ɗibi gyaɗa na zuba bakina ne na tauna saboda sha'awar da na ji gyaɗar ta bani. Dan ban sani ba ko shegiya tana ɗauke da cikin jikanki ko jikarki, shi yasa kada ta zo da ruwa. Domin a kwana 7 ɗin nan ɗanki ya jarumta wurin bani haƙƙina a matsayina na matarsa ta sunna ba karuwarsa ba." Wani zabura Hajiya Babba ta tamkar za ta kai wa Fatima duka ta ce, "Ke ni na kama da sa'ar wasan ki da za ki zo har ɗaki na kina min rashin kunya, ki faɗa min maganganu marasa daɗi wanda ko sa'ar ki ce ya dace ki ji kunyarta, ba wai ki faɗa mata waɗannan maganganun ba kai tsaye ba." Yar shewa Fatima ta, "Hajiya kenan, kin manta yaya karuwai suke ba su da kunya? Ko kin manta duk dan da aka ce dan kwaro ne to tabbas zaki same shi ba shi da kunya ko kaɗan a ƙwari idonsa. Ai bai dace in ar hali na 'ya'yan sunna in sa wa kaina ba a matsayina na shegiya." Sakin baki Hajiya ba ta kawai tana dan bin bakin Fatima da kallo yadda take zaro maganganu tana watso mata. "Surukar ki ce ta turo ki ki min rashin kunya ko uwar goyon ki wadda ta gama zaman Saudiya ta dawo? Sai da kika je ko gama nafincin ko sannan kika kwaso kafa kika zo gaishe ni ko?" Sarka ta sarka arziki ce wadda ta san ya kamata, ta san darajar dan adam. Sannan ta ɗaukaka addinin ta, ta tsaye da sallah, sannan take nuna na ƙasa da ita kuma take nuna na ƙasa da ita ƙauna, ba ta fifita kanta akan wanda ke ƙasanta. Shi yasa ko da na ce mata ban zo gaishe ki ba ta bani umarnin da na in zo in gaishe ki. Shi yasa na shigo sannan in yi miki godiya akan bawa ɗanki maganin ƙarfin sha'awa wanda hakan ya bashi damar ɓarje amarcinsa a wajen matar so ba matar da aka liƙa masa dole ba. Na so ya ce ita ya sauke wa gajiyarsa kamar yadda kuka so, sai dai shi juye da mujiya. A gigice Hajiya ta miƙe zaune jikinta har rawa yake tana ƙoƙarin sauke Fatima tafi a fuskarta. Da sauri Fatima ta kauce. Ai wata fuskar ta fi gaban mari Hajiya, kayya fuskar sarauniya ta fi ƙarfin mari a wajen ki yanzu. A da take baiwar ki, kin mari ta kin doke ta, yanzu lokaci ne na mai da martani. Kin yi kaɗan ki ce zaki zo rinƙa haɗa numfashi da ke yarinya, ban haɗa numfashi da manyan mutane ba cikakkun ƴan asali sai ke kadangaruwar bariki zan tsaya musayar yawu da ke. Yarinya kin yi ganganci amma ki tabbatar nan gaba kaɗan zaki rasa hankalinki da zaki zo ki ce min zaki min rashin kunya. Da Allah na dogara, ban dogara da boka ko malam ba. Na zo in miki ban gajiya ne akan wasa fa yayi kyau sosai, yanzu aka fara buga shi. Ina fatan kin kira diyar taki kin ji halin da take ciki. Ta kashe Hajiya Babba idanuwa wadda gaba ɗaya take kallon komai ta tamkar a fim. Komai take ganin shi take kamar a mafarki. Girgiza kafa take tana girgiza kai, idanuwanta sun kankance cike da tsananin ɓacin rai. Ta buɗe baki za ta yi magana Yarima ya sallama. "Barka da zuwa ranka daɗe. Ka ji ni shirko Hajiya ta riƙe ni da hira wallahi." Kallon shi yadda yake binta da shi. Take kashe masa ido ɗaya sai kawai ya murmushi ya gurfana gaban Hajiya Babba. "Barka da yamma ranke daɗe." Kallon kallo suke da Fatima sannan ta kauda kanta kaɗan. "Barka dai." Murmushi ɗauke a fuskar sa ya ce, "In barki nan ko? Ɗau matarka ku tafi domin ko ganin ta bana sanyi." Bai ce kuma bai miƙe jiki a sanye cikin rashin jin daɗin abin da Hajiya Babba ta ce. Ita ko Fatima ko a jikinta ko da ya gaba tsayawa ta kaɗan ta duba Hajiya yadda baƙin ciki da tsananin takaici ya bayyana ƙarara a fuskarta. "Hajiya ba ki da zaki da domin yanzu kika fara gani na, yanzu kika fara rayuwa da ni, domin ina nan daram a cikin gidan nan. Rashin gani na yana da nasaba ne da ranar da duk kika wayi gari kika ga kin makance, shine kawai zaki daina gani na." Ta ƙara shi magana cike da tsiwa ta juya abinta tana girgiza kai. Tana girgiza sai tafiyar ta wani kululun bakin ciki da takaici ne suka taru suka cunkushe wa Hajiya Babba a cikin zuciyarta. Wannan kenan. Babu yadda Dijaman bata yi ba da Zaituna akan ta buɗe mata ɗakin Fatima ta shiga, amma fafar Zaituna ta ki yadda. Ta watsa idanuwan toka ta ce ita ba a bar mata makulli ba. Takaici da lulluɓe dukkanin su suka shiga jibgar Zaituna tamkar an aiko Dijama. Tamkar an aiko su. Dijama tana haki take faɗin, "Yau zaki bar aiki a gidan nan tunda kin nuna cewa shegiya ta fi ni mutunci da daraja a idanuwanki. Bar mai gidan ya dawo." Fauziya ta ce, "Ko a harabar ɗakin shegiya mu watsa yadda ya nufo ɗakin ta zai ji takaici da baƙin cikin da zai hana shi shiga. Kin kawo shawara," cewar Kausar. Munafuka, bace mun da gani. Sumi sumi Zaituna ta juya zuciyar ta cike da tausayin Fatima da alhinin abin da ake shirin yi mata. Wannan kenan. To ana kira kiran sallar magriba Fatima ta shigo a gajiye. Ta baro Yarima cikin mota, daga nan zai wuce masallaci. Da sallamar ta shigo amma Dijama da ke zaune da Fauziya babu wanda ya tanka mata. Ganin Fa'iza a tare da su yasa Fatima cin birki tana bin Fauziya wadda take wa Fa'iza kallo. "Ranke daɗe Fa'iza, abin naki ma yau babu magana yar shariya ce." Ya tsana fuska Fauziya ta cike da takaici. "Ke dai kika sani tun yaushe na zo kin fita da miji an ce tun safe ka fita kuma ba girkin ki ba ne ba." Mamaki ne lulluɓe Fatima sai bata kawo komai ba ta ce, "Wayyo, ai girkin ne bai fita a hannuna ba, sai da daddare tukunna zan shirya angon nawa ya je wajen amaryarsa.
Fata na dai kar ya je ɗakin amarya yana baccin gajiya. Ta kashe wa Dija mai ido wadda suka haɗa ido lokaci ɗaya haɗe da dariyar mugunta. Faiza, ki same ni a sama, zan rage kayan jikina. Tana faɗin haka ta haye benanta. Kallon juna suka dukkaninsu da ke falon. Kausar ce wadda ta kai ce gama kashe ta. Tashi ki je, dama ta samu da zarar shige ta shiga alwala ki yadda ya dace. Idan ya so ki ce mata haushi kika ji na jiranta da kika yi bata dawo ba. Shi yasa kika yi mata bakar magana. Rage murya Fauziya ta cike da munafurci. Allah ko? Sauri sauri. Fatima a ɗaki zuwa Fatima a ɗaki ko Zaituna ta tsaye tana faman zazzaga mata masifa, saboda kin raina ne yasa nace ki canja min zannuwan gado. Na dana ta da ɗakin na yadda yake ko? Girgiza kai Zaituna ta gabanta na tsananin faɗuwa, tsoro da fargaba suka cika ta lokaci ɗaya ta tana son Fatima. Tun ranar da aka ce tana daga cikin bayinta, saboda haka mai martaba amanar Fatima ya ba su ba za ta ci ba. Baki na rawa ta ce, ranke daɗe, ba laifina ba ne ba, na yakan ne domin kare lafiyarki da igiyar aurenki. Cikin rashin fahimta Fatima ta watsa mata tambaya, ban gane ba. Nan Zaituna ta kwashe komai abin da ya faru cike da tsoro ta faɗa Fatima, wanda tun kafin ta ƙarasa ta yi mutuwa tsaye. Sai dai ya za ta gazgata zancen Zaituna, bata kai ƙarshen tunaninta ba ta tsinkaye marar Zaituna da faɗin. Ranki daɗe, akwai abin da na fahimta guda ɗaya shine wanda shi ma ya kamata in fargar da ke. Ahome na sauraron ki. Faiza da Fauziya yan biyu ne, yaran Waziri ne, suna son su yi miki wasa da hankali. Wannan wasan abin da na fahimta shine Faiza ita ce mai kirki, ita kika sani, yayin da Fauziya ke amfani da wannan damar tana so ta cutar da ke. Zaituna, ke ma fa na fara jin tsoron ki, bana son munafurci, kar ki haɗa ni da mutane. Ba munafurci ba ne baran ki da gaskiya ce, bari ki ji abin da na ji. Nan ta kwashe labarin da ta ji Fauziya tana faɗa Dija ma. Na turaren jaɓa da aka kawo Fatima ɓoye. Jin haka yasa Fatima gaskata Zaituna, tunda babu wanda ya san an ba turaren, kuma turaren na nan cikin jakarta, inda idan haka ne kuwa ta san maganinta. Zufa ta share jiki babu ƙwari ta zauna gefen gado ta rabka uban tagumi tana fuskantar Zaituna. Buga ƙofar ɗakin aka wanda shine tabbatar mata da ƙila Fauziyan ce, sai kawai ta sallami Zaituna ta ce buɗe ƙofar ki je abinki, idan na gama zan neme ki. To Allah ya taimake ki. Zaituna ce ta buɗe ƙofar ta ratsa ta gefen Fauziya ta yi tafiyar ta. Shigowa Fauziya ta fuska ta ɗauke da fara'a. Ranki daɗe, ya na ga ɗakin ki a hargitse. Wani irin kallo Fatima ke bin Fauziya da shi wanda ya sa ta tsarguwa ita kanta Fauziya da ƙyar ta zauna a gefen ganin ta tana waige-waige. Lafiya na ga kina waige-waige? Ko da yake shi mara gaskiya haka lamarin sa yake. Ban gane mara gaskiya Fatima, me kike nufi? Wayyo, ban san baki da fahimta ba yasa na faɗi haka, amma nan gaba kaɗan ƙwaƙwalwarki za ta buɗe. Ran nan kika nemi ranar da kika nemi maneman ki kika rasa, kin soma warin jaɓa saboda rashin wayo irin naki. Kan Fauziya ba ƙaramin ɗaurewa ya ba, nan da nan jikinta ya soma rawa. Me kike nufi ne? Fatima ta janyo jakarta da ke rataye a jikin abin rataye jaka. Bari in baki babbar kyauta. Hannunta na cikin jakarta ta buɗe turaren ta fito da shi, bata yi wata wata ba ta watsa Fauziya duk turaren a jallabiyarta. Idan kin je gida ki faɗa babarki na ji daɗin turaren, gashi ke ma na sa miki wani kika kawo min ne ranar kamun bikin mijina. Turo ƙofar Yarima ganin Fauziya sa shi sauke fara'a, a duk tunaninsa Faiza ce, sai sa shi cewa Faiza yar inna. Ba Faiza bace, Fauziya ce. Wallahi muke wani game nan a wayarta wanda ya burge ni, na mage da bera ne, don Allah Habibi ka siya min waya. Ta shagwaɓe fuska. Na ba da odar wayar ki, gobe za a kawo. Jikin Fauziya sai rawa yake tana bin Fatima da kallo, ikon Allah da al'ajabi. Dama yarinyar nan haka take, ashe ba kyalle bace ba turmin zani ce. Fauziya, ashe ke ma kuna shiri da Fatima kenan. Jinjina masa kai ta, yaya zan wuce. Fatima ce ta miƙe, mu je mu muke rakiya ko? Ta bi bayan Fauziya suka sauko bene a tare. Duk Dijama ta bi ta ɗaukanta, ganin su tare ya bata tabbacin komai ya auku. Ta sauke wani malalacin murmushi. Tsayawa ta a tsakiyar falon ta riƙe ƙugu, kanta babu ɗan kwali, sai fanka take ne. Sai fanka da ke kaɗa gashin kanta. Wasa yayi kyawu, sai dai an ƙara rashin sa'a, domin tsintacciyar dai a duk inda take da sa'a ta take da kuma Allah na tare da ita. Sai mu tara a wasa na gaba. Ko Fauziya kya ba su labari. Ta juya abinta har ta kai wajen matattakala ta tsaya ta jiyo. Ranki daɗe, ki shirya da kyau domin angonki zai shirin zuwa ɗakin matarsa. Ta haye sama abinta. Inda ta bar shi nan ta tadda shi, tana shiga ya rungume tana shinshina wuyanta. Ta shiga shafa sumar kansa zuwa kunnuwansa. A hankali ta raɗa masa a kunne. Ba aiki na ba ne, aikin amarya ne, yau zaka ɗanɗana zumar ta ita ma. Jiki babu ƙwari ya sake ta da garkon da ya mata, ya juya ya fice daga ɗakin kawai. Kallo ta bishi da shi tana sauke numfashi a hankali. Ga gabanta da ya tsananta faɗuwa na tunawa da ta yi yau, yau ce rana ta farko da za su raba wajen kwanciya ita da masoyinta. Tsaki ta kaɗan ta zauna jagab akan gado. Ta dafe kanta, zuciya tana mata zugi da tsananin raɗaɗi. Ta daɗe zaune tana tunani, da ƙyar ta miƙe tsaye, ta rage kayan jikinta ta faɗa toilet.
A can toilet ɗin ma kuka ta zauna tana wiwi saboda tsananin kishi da yake taso mata. Da ƙyar ta samu ta wanka, ta fito, ta shafa mai sama sama, ta feshe jikinta da turare. Sannan ta buɗe drawer ɗinta ta ciro 'yar doguwar riga mai siririn hannu, yalwa har ƙasa take. Ta zura, sannan ta ɗaura zanin, ta sa hijabi, ta tada sallah. Tana zaune tana addu'o'inta akan dadduma, tana roƙon Allah akan Allah ya ci gaba da kare ta da mijinta akan duk sharrin da za su nufe ta da shi. Allah kuma ya rage mata wani mummunan kishin da ke ɗawainiya da ita. Tana nan zaune tana yi sirrin Muslim a hannunta. Zaituna ta yi knocking, kallon ƙofar ta yi, sannan ta ce, "Aham, waye?" "Ni ce Zaituna, ranke daɗe, shigo." Ta buɗe ƙofar ta shigo, ta zube a gaban Fatima. "Ranke daɗe, Yarima ne yake kiranki a falon ƙasa." "Me ya faru?" "Ni ma ban sani ba," ta ce a taƙaice, ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Je ki ce ina zuwa." Zaituna ta ya miƙe sumi sumi ta fice. Kusan minti 15 da kiran Fatima bata fito ba. Shi ko ya kafe akan sai ta fito za su ci abinci tare. Dijama da ke gefe ta cika ta yi fam tamkar ta fashe. Ƙara takun sawunta an karar da su da saukowarta daga sama. Haka ya shigo falon, fuskarsa baya ba fallasa. Ta nemi gefen kujerar da yake zaune ta zauna. Binta ya da kallo daga sama har ƙasa, sannan ya kau da kansa gefe. Hagunsa, gefen hagunsa inda ya ajiye kwalayen wayoyi guda biyu. Ya kai hannunsa ya ɗauko su. Fatima ya fara miƙa, sannan ya juyo ga Dijama, ita ma ya miƙa mata. Tata wayoyin iri ɗaya ne, product ɗaya ne, hatta kalar jikinsu iri ɗaya ne, golden iPhone 8 ya sissiya musu. Sai ya san ita Dijama ke riƙewa, amma gudun rigima ya sa shi siya mata don kar ya nuna bambanci. Zamowa Fatima ta yi kaɗan daga kujera. "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara buɗe." Ya ji daɗin addu'a ta sosai, ce, "Amin Bintu." Dija mace ta dubi Rahane da Zaituna a wulaƙance ta ce, "Sai an ce ku yi serving ɗinmu abincin za ku yi kenan." A hanzarta suka shiga bubbuɗe kulolin abinci, suka shiga yin serving ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Tsakurar abincin Fatima ta ajiye, ta sunkuci wayarta, ta dubi Yarima. "Asuba ta gari, ranka ya daɗe." Bata jira me zai ce ba, ta juya ta tafiyar ta. Ya bi ta da wani arnan kallo. Take ya haɗiye miyan takaici. Ga tsananin buƙata yana ciki. Ko da yake ita ma Dijama dole ya sauke mata haƙƙinta, tunda ya yi wa mai martaba alƙawarin hakan. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
An yi walƙiya kashi.